'Yan uwanmu.
Wanda suka so ambatanka ka musu kisa na gilla.
Rabbi Allah kalikinmu, karɓi shadar 'yan uwanmu wanda suka zo ambatanka aka musu kisa na gilla.
Rabba Allah kalikinmu, karɓi shahadar 'yan uwanmu wanda suka so ambatanka ka musu kisa na gilla.
Bismillah zul jalalu, Rabbu mai mulki da iko, subhanaka ya ilahi, komai a gare ka muke ta dako, komai in kan nufato ba mai kawo maka tsaiko, jarrabawar da ka aiko, Allah ka fitar mu tarko, dan isar abban batula tsare mu a kullum Rabbi Allah.
Rabba Allah kalikinmu, karɓi shahadar 'yan uwanmu wanda suka so ambatanka ka musu kisa na gilla.
Rabbi Allah na yi roƙon ka ƙara ninninko salati gun Aminullah bibi annabi baban na fati. A salatin Rabbi Allah a sanya dukkan ahalu baiti tsarkakakku da basu da datti, farkon samun sabati, wanda su ne dogaranmu kullum gun su suka san fitilla.
Rabba Allah kalikinmu, karɓi shahadar 'yan uwanmu wanda suka so ambatanka ka musu kisa na gilla.
Dole ne in sa bai da su suka taimaki shugabanmu wanda suka bi annabi da tabaraka Allah kalikinmu, har wasunsu suka yi shada kan bin hanyar annabinmu, su ne mafaka a gunmu kuma madubi a gare mu. Yau ma ga wasu kan hanyar an musu kisa na gilla. Wajibi in sa waliyai wanda suke seta mu hanya, su ne suka zama hanga da ke nunin hanyar shirya, su muka yi riko a kullum kana muke yi wa biyayya. Ahmad mai Tijjaniya har da ma mai Ƙadiriya da Barama kungalin da muke ciki yau na zilla.
Rabba Allah kalikinmu, karɓi shahadar 'yan uwanmu wanda suka so ambatanka ka musu kisa na gilla.
‘Yan uwa, assalamu alaikum, sallama ta na gare ku, wani saƙo zane miƙa duka kuɗan ban hankalinku. Nai batu na abin da ya faru a ƙasa wanda ya sani tasku, gaskiya ni na yi shakku kan tsaron rai da dukiyarku, banda Allah babu masanin rai da jinin da yake malala.
Rabba Allah kalikinmu, karɓi shahadar 'yan uwanmu wanda suka so ambatanka ka musu kisa na gilla.
Ta nan haka in ka duba sai a ce Boko Haramu, ta can kuma in ka koma sai ka ji an yi batun kinafin, ko a ce ma ga ɓarayin shanu suke da aikin, in har an toshe nan gun Sai ka ji an buɗe wancan, ya Rabbi kamar na ɗauki domin isar abban batula. Wagga waƙa wanda zane wani saƙo zane mika gundin shugabanni, ganan buɗaɗɗiyar wasiƙa kan abin da ya faru a garin Jos na mummunar saƙa da baƙi nazare aka sarƙa. Shugabanni sai ku leƙa don a ɗau babban mataki akan abin da ya faru jumla.
Rabba Allah kalikinmu, karɓi shahadar 'yan uwanmu wanda suka so ambatanka ka musu kisa na gilla.
Abin da aka yi al'umma da akwai wasu ‘yan uwanmu sun zo daga dukkan sassa kowane sashi na ƙasarmu domin zikiri na Allah, sannan su yi addu'a gare mu domin Allah ya bamu zaman lafiya a ƙasarmu. An taru a Bauchi a gidan Shehu Ɗayir na mu ƙibla.
Rabba Allah kalikinmu, karɓi shahadar 'yan uwanmu wanda suka so ambatanka ka musu kisa na gilla.
Bayan an gama zikiri da addu'a kuma aka tashi, sai kowa ya yi haramar niyyar komawa garin shi. Sai ga wasu 'yan ta'adda a Jos da ba sa nuna kishi, a ƙasa sai suka tashi sun katarre wani sashi, suka hau sara da suka suka kashe bayi na Allah. Su waɗannan 'yan ta'addan ku sani hanya sun ka datse, wasu na sara da adda, waɗansu na ta kisa da dutse. Kai abin nan ya yi muni, wallahi da Allah za na rantse. Wasu jama'a suka watse, wasu daji suka ratse, wasu an jijji musu rauni ba adadi, wayo ni Allah.
Rabba Allah kalikinmu, karɓi shahadar 'yan uwanmu wanda suka so ambatanka ka musu kisa na gilla.
Kulli nafsin za'iqatul mauti, haka aya ta yi nuni, dukka mai rai zai mace ne, ka je ka duba Ƙur'ani. To amma wagga mutuwa da aka yi ni na yaƙini, sun shahada ne ku ji ni, sanyo ƙarin bayani. Sun tafi ne kan tafarkin Rabbi da manzo na Rasula.
Rabba Allah kalikinmu, karɓi shahadar 'yan uwanmu wanda suka so ambatanka ka musu kisa na gilla.
To amma ya kamata a ɗauki mataki babu shakka, waɗanda suka yi wannan aiki mai muni na hauka, ya kamata a ko ina suke aje a kan kamo su duka, ayyukunci kan ayyuka da suka yi na aika-aika, domin kauce irin haka nan gaba ba wani ƙilo ƙala. Shehu ma ya yo bayani, fata na ku yi biyayya, duk waɗanda aka Kashe su ya zama dole a ba da diya, sannan kuma masu rauni su ma za a yi musu jinya, sannan a haɗa da diya. Ya kamata ku fara niyya, cika sharaɗin nan da ya ce wannan za ku yi ba kasala.
Rabba Allah kalikinmu, karɓi shahadar yan uwanmu wanda suka so ambatanka aka musu kisa na gilla.
Sannan kuma za a ja musu kunne cewa kar su sake taɓa dukkanin musulmi a ko'ina duka inda suke, dan addinin mu kullum koyar da zaman lafiya yake. Islam akan mana take zaman lafiya cikakke, dukkanin 'yan ta'adda ba mu ba su har ga Allah.
Rabba Allah kalikinmu, karɓi shahadar yan uwanmu wanda suka so ambatanka aka musu kisa na gilla.
A ƙarshe za na miƙo ta'aziyya gun 'yan uwanmu musulmin duniya baki ɗaya da dukkan shegunanmu, Shehu Ahmad Tijjani da Sheikh Barhama Ubangidanmu, da sauran shehananmu da dukkan 'yan uwanmu, musamman Shehu Ɗahir ya haƙurin mulsanul faida. Alhamdulillah, a nan gunzar rufe baitin da na saƙa, fatan da nake a karɓi dukkan saƙon da na miƙa cikin wannan ƙasida, ma'ana buɗaɗɗiyar wasiƙa. Sarki Allah na roƙa, Rabbi da ɗamin hazaƙa, Salisu Salam Potiskum, baitocin ni na yi jimla.
Rabba Allah kalikinmu, karɓi shahadar yan uwanmu wanda suka so ambatanka aka musu kisa na gilla.
Rabbi Allah kalikinmu, karɓi shadar ‘yan uwanmu wanda suka zo ambatanka aka musu kisa na gilla.
Rabba Allah kalikinmu, karɓi shahadar yan uwanmu wanda suka so ambatanka aka musu kisa na gilla.
Wanda suka zo ambatanka aka musu kisa na gilla.
Wanda